من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara tattaruwar mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Da'wat wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka na Bulugul Maram. Jiya ba a samu daman gabatar da karatun ba sakamakon a wa'azi da aka gabatar dalilin baƙi da muka samu daga Nigeria. Kenan a yau za mu ci gaba da karatu insha Allah. Kamar yadda muka saba a kowace rana mukan zo da taken karatunmu. Taken karatunmu na yau shine wani baiti ne da ake jinginawa zuwa ga al'imam Ali bin Abi Talib da yake cewa shay'ani law bakat ad-dima'u alaihima aynaya hatta ta'zana bi dhahabi lan tablugha al-mi'shara min haqqayhima faqdu ash-shababi wa furqatu al-ahbabi. Yake cewa abubuwa guda biyu da a ce idanuwa na su ta kwararren ya hawaye, su ta zubar da hawaye don saboda su har su kai gama dalilin kukan su yoye, ya ce to da wannan idanuwan nawa ba su biya haƙƙinsu ba. Ya ce abubuwa guda biyu, faqdu shababi wa furqatul ahbabi. Ya ce abu na farko shine tahiyar samartaka, ma'ana zakkuwar tsuha, rishin tahiyar samartaka, ƙarewar lokacin matasantaka, ya ce da kuma rabuwa da masoya. Abin da ya sa na kawo wannan baitin dan in nuna mana mahimmancin period ta jeunesse, mahimmancin lokacin da mutum yake sarmayi, mahimmancin lokacin da mutum yake a cikin samartaka, yake a cikin yarinta. Mahimmancin ta yasa Imam Ali yake cewa ko da a ce idanuwa na sun yi hawaye dan kukan wancan lokacin da ya wuce, ko da a ce sun yoye da ba su biya haƙƙin shi ba dan saboda mahimmancin abin. Ma'ana wannan me yake nuna muna? Ashe lokacinmu na samartaka, lokacin da muke samari, lokaci ne mai mahimmanci a cikin lokutan rayuwarmu. Shine lokacin da Allah ya so fiye da sauran lokuta. Kamar yadda kaga gwamnati tana son mutum ne lokacin da yake da ƙarhi, da ƙarhin nasa ya zube ya tsufa, shikenan za a kore sa, zai je retret. Shi Laraba suke ce ma at-taqa'ud. To kamar haka ne Allah Maɗaukakin sarki yana son ka lokacin da kake a cikin ƙarhinka kabisa. Shi yasa za ku ga a hadisai da dama suna nuna mahimmancin samartaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sa da yake cewa nau'in mutane guda bakwai Allah zai lulluɓe su a cikin inuwar al'arshin sa a ranar da babu wata inuwa in ba tasa ba, sai ce wa shabun nasha'a fi ta'atillah, da saurayi matashi wanda ya tashi a cikin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai nuna cewa ashe Allah yana son wannan lokacin, lokacin da kake matashi kai ƙoƙari ka bi Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suke cewa man nasiya Allah fi shababihi nasiyahu Allah fi shaykhukhatihi. Duk wanda ya manta Allah lokacin da yake saurayi, to shi kuma in ya tsufa Allah zai manta da shi. Duk wanda ya bi Allah yana matashi, wallahi in ya tsufa ba zai taba kaskanta ba, sai Allah ya kula da shi. Mafi yawancin tsohin da kake gani sun kaskanta sun tsufa, amma ba su da komi, hankalinsu ya tahi, ko kuma ga suna a bazzare bara ma suke kamin su samu su ci. Mafi yawancin su lokacin samartakar su su bi Allah ba, sai Allah ya manta da su lokacin da su kuma suka bukace sa, lokacin da suka tsuha. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfanuwa da wannan lokacin namu na samartaka mu samari. Su kuma lattizawa Allah ya ba su ikon gyarawa domin ƙohar tuba a buɗe take. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya muna mai kyau gaba ɗai. Muna fatan Allah ya datar da mu da husnul khatima, kyaukyawan ƙarshe. In ba a manta ba, yau za mu tashi kitabul itqi, littafi mai bayani akan al-itqu. An gane da kyau ko? Abinda ake cema al-itqu huwa al-khuruju anil milkiyya, shine mutum ya huta daga mallaka. An gane da kyau ko? Shine al-itqu, Ma'ana mutum yana matsayin bawa sai a ‘yantar da shi, kenan yanzu ya huta daga matsayin bawa, domin aka ce bawa ana nuhi shine wanda bai mallaki kansa ba, wani ya mallake sa. Kenan shi na wani ne, kamar yadda motar mutum za ta zamanto tashi, shi ma haka mutum zai zamanto naka. Yanda za ka yi yanda kake so da motar ka, haka shi ma za ka iya yi da shi. Wannan babin baya da mahimmanci sosai a wannan zamanin ko, domin muna zamani wanda za a iya cewa an kusa a rasa bauta ko ma babu ta, za a iya cewa haka. Domin jihadi wanda yake na Allah da annabi, to da wuya ka samu ka same shi a wannan zamanin. Sai dai mafi yawancin abin da ake samu shine addifa, kariyar kai. An gane ko? Yanzu misali mutanen ƙasar Falastin, yaƙin da suke yi da muke da suna da mutanen Isra'ila, ga mafi yawanci ba a bashi siffa ta jihadi kai tsaye, sai dai a ce masa kariyar kai ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man qutila duna malihi aw irdihi aw ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kare, duk wanda aka kashe sa a wajen kare dukiyarsa ko kuma kare mutuncin iyalinsa, shi shahidi ne. To kun ga masu yaƙi a Falastin me suke karewa? Dukiyar kansu ko? Domin mafi yawanci masu yaƙi a Falastin, kai ku tsammanin Falastin gaba ɗaya musulmai ne, akwai wanda ba musulmai ba kuma har da su a cikin yaƙin. An gane ko? Yaƙi na musulunci ana samun da ba musulmai ba, ba a sawa. Kuma suna yaƙin a ƙarƙashin ba a ƙarƙashin shari'a ba, domin su kansu suna da shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasar ba a kan shari'a yake ba. Kenan ba za a ce mishi jihadi ba ne kai tsaye haka. An gane da kyau ko? Sai dai wanda ya mutu ana iya mishi tsammanin ya samu daraja ta shahidi, amma ba shahidu ma'arakatul jihad ba, sai dai shahidu addifa. Wannan shine kenan. A taƙaice dai a wannan zamanin babu bayu, ko kuma ko akwai sa to abu ne wanda yake da buƙatan tsantsar bincike. Wannan shine kenan. Kenan ba za mu ɓata lokaci sosai ba a kansa. Mali ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ayyu mamri'in muslimin, dukkanin mutum musulmin da a'taqa ra'an musliman, ya ‘yantar da wani mutum musulmi, istanqadha Allahu bi kulli udwin minhu, Allah zai tsamar daga kowanne gaba tasa, udwan minhu minan nar, wata gaba tasa daga wuta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Ma'ana duk wanda ya ‘yantar da wani mutum musulmi, to dalilin ‘yantarwar da ya masa, kowace gaba ta wannan mutumin dalilin ‘yantar da ita yi za a tsamar da gabarsa shi da ya ‘yantar da shi. Bil misali ya tadhi al maqal, ka ‘yantar da wannan a matsayin bawa, dalilin ‘yantar da hannunsa da kai, hannunka kai ma sai a ‘yantar da shi daga me? Daga wuta. Dalilin ‘yantar da shi da kai akwai ƙahwar shi, ƙahwar ka kai ma sai ta ‘yantu daga wuta, kanka shi ma sai ya ‘yantu daga wuta dalilin wancan. An gane da kyau ko? Shine ma'anar wannan hadisin. Ma'ana dai wannan hadisi na nuna falala ta mi? Ta ‘yantarwa. Mali ya ce wali Tirmidhi, a riwaya ta Imamu Tirmidhi, wa sahahahu, kuma ya inganta sa, an Abi Umama, daga Abu Umama, wa ayyu mamri'in muslimin, kuma dukkanin mutum musulmin da a'taqa imra'ataini, ya ‘yantar da mata guda biyu muslimataini, musulmai, kana tafikakahu minan nari, to za su kasance a gare sa ‘yantarwa daga wuta. Wali Abi Dawud, a riwaya ta Imamu Abu Dawud, min hadithi Ka'ab ibn Murra, a hadisin Ka'ab bin Murra, wa ayyu mamra'atin a'taqat imra'atan muslimatan, kuma duk mata musulmar da duk namiji wanda ya ‘yantar da wata mata musulma, kanat fikakaha minan nari, duk mata wadda ta ‘yantar da wata mata musulma, kanat fikakaha minan nari, za ta kasance ‘yantarwa a gare ta daga wuta. Wannan hadisin abin da yake nunawa, ladar ‘yantar da namiji daga bauta ta sha bamban da ladar ‘yantar da mace. Sai ka ‘yantar da mace guda biyu za ka samu ladar wanda ya ‘yantar da maza guda biyu, namiji guda. Ban san ko an gane da kyau ba. Rabon gado, namiji kaso nawa ke gare sa? Kaso biyu, mace na da guda.
To haka kuma wajen lada ta ‘yantarwa, kana da lada biyu ga namiji, ga mace kana da lada guda, in biyu ne sannan za su yi daidai da namiji guda. An yi wannan ne don saboda amfani, don a kwaɗaitar da ‘yantar da maza, don ‘yantar da maza ya yi amfani fiye da ‘yantar da wa, ‘yantar da mata. In an ‘yantar da maza, mai yiwa dalilin ‘yantar wannan tasu su shiga jihadi, wanda yake bawa kun ga ba dole ba ne yayi jihadi, amma in ‘yantar da shi mai yiwa yayi jihadi. In an ‘yantar da namiji guda, dalilinsa za a iya samun mace huɗu ya ciyar da su, amma mace guda ya ‘yantar da ita, wa za ta ciyarwa? Sai dai ita a ciyar da ita ko? To shi yasa sai aka hihita namiji akan mace a wannan ɓangaren dan saboda amfanin namiji ya yawa akan amfanin wa, akan amfanin mace. Mali ce wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala, daga Abu Dharr Allah ya dada shi ya ce, sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah ayyul amali afdal, wanne ne daga cikin ayyuka mafifici? Qala sai ce imanun billahi, imani da Allah, wa jihadun fi sabili, da kuma jihadi a cikin hanyarsa. Qultu nace fa ayyur riqabi afdal, to wanne ne daga cikin wuyoyi mafifici, ma'ana wanne bawa ne ya cancanta a bautar da shi? Qala sai ce a'laha thamanan, wanda yahi tsadar kuɗi, shine a'laha thamanan, wanda yahi tsada ta kuɗi, wa anfasuha inda ahliha, kuma wanda yahi daraja a wajen ma'abotansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin a taƙaice na nuna mana daga cikin ayyuka mafifita wanda Allah yake so shine yantar da bayo. Kuma wannan hadisin ta dalilin sa malamai suka ce komi mutum zai yi, Allah ya yi son mafifici, Allah ya yi son mai tsada fiye da mara tsada. Alayya, wanda ya sadaka, wanda ya layya da ragon jika 200, eske daidai suke da wanda ya layya da ragon jika 100? Ba daidai suke ba a wajen Allah. An gane da kyau ko? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In sadaka za ka yi, ka yi sadaka da abin da ka yi so, shi aka yi so. Wai ba a ce ba in baka son abu ka yi sadaka da sha'a, ka dai da wanda ka yi so shi za ka yi ne, shi za ka yi samun lada. Wannan shine kenan. Malai ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Umar Allah ya dada su shi da ma'aifinsa ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man a'taka shirkan lahu fi abdin, duk wanda ya ‘yantar da wani bawa wanda suke tarayya da wani a cikinsa, ma'ana kuna da bawa guda a matsayin naku ne, ana iya samun wannan ta hanyar gado, ku yi gadon bawa guda ko biyu naku ne wannan bawan, to shine shirkan. Ma'ana duk wanda ya ‘yantar da wani bawa da suka yi tarayya da wani a cikin bawan, fakana lahu malun, sai ya kasance yana da wasu kuɗi, yablughu thamanal abdi, wanda kuɗin suna kai kuɗin bawa, ana suna kai kuɗin da za a iya sayan bawan, quwwima qimata adlin, to za a ƙiyasta masa ƙiyasi na tsakiya, na tsaka-tsakiya. An gane ku? Fa a'ta shuraka'ahu hisasahum, sai ya ba abokan tarayyar sarabansu, wa ataka alaihi al'abdu, sai bawan ya kasance shi ya ‘yantar da shi. Wa illa, idan ba haka ba, faqad ataka minhu ma ataka, to ya ‘yantar da dai abun da yake a kansa. Mu kawo ruwayoyin sai mu yi bayani mai faɗi akai. Walahu ma har yanzu da gare su Bukhari da Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa illa, idan ba haka ba, uwima alaihi, za a ƙiyasta masa kuɗin bawan, wastus'iya, sai a sanya bawan aiki, ghaira mashquqin alaihi, ba tare da an tsananta ma bawan ba. Waƙila, wasu malamai suka ce inna si'ayata mudrajatun fil khabari, wannan si'ayar da aka kawo na wastus'iya ghaira mashquqin alaihi, aka ce magana ce wadda aka shigar a cikin hadisin. Idan aka ce alkhabar ana nuhin hadisi a nan, domin yana ɗaya daga cikin sunayen hadisi alkhabar ko al'athar, dukkaninsu sunaye ne na hadisi. Kenan wasu malamai suna ganin wannan ƙarin da ya zo ba daga manzon Allah ba ne, ƙari ne na Abu Huraira, magana ce tasa. Abinda wannan hadisi yake nuhi shine Idan kuka yi tarayya a cikin wani bawa, sai kai kace ni na ‘yantar da rabona na wannan bawan, to yanzu bawan bai ‘yantu ba, sai dai kasance dai wani kaso nasa bawa, wani kaso nasa ɗa. Idan ya kasance kun raba bawan ne, yau ya maka aiki, gobe ma abokin naka aiki, sai ya kasance ranar da yake maka aiki shikenan a matsayin me yake? A matsayin ɗa. Ran da yake ma wancan aiki dole zai masa aiki tun da shi bai ‘yantar da mi ba, bai ‘yantar da rabonsa ba. To shine sai manzo Allah ya ce idan ka ‘yantar da rabonka na bawan da kuka yi tarayya a cikinsa, to in ka ‘yantar da rabonka sai ka yi ƙoƙari ka biya wancan gudan kuɗi. An gane da kyau ku ta wace hanya? Ta a ƙiyasta bawan nawa zai iya yi. Misali a ce wannan bawan zai iya miliyon 1. To yanzu a wannan lokacin kai nawa zaka badawa? Jika 500 ko? Tunda kai ka yahe me? Ka yahe rabonka. In ka ba da jika 500 kenan bawan ya zamanto yanzu kamar kai ne ka me? Kamar kai ne ka yantar da shi. In ba haka ba to har yanzu yana nan a matsayin bawansa, amma dai rabinka baya tare da shi. Shine a wata riwayar sai aka ce idan ka yantar da rabonka baka da kuɗin da zaka biya na ya intu gaba ɗai, ko baka so yin haka ba, to sai a sa bawan aiki yayi aiki wanda zai samo kuɗi ya biya kaso na wancan mutumin wanda shi bai yantar da rabonsa ba. Ko an gane da kyau? Miliyon 1 bawan yake, kai kace ka yantar da rabonka, yanzu bawan sai a sa shi aiki har ya tara jika ɗari nawa? Jika 500. In ya ba da jika 500 shikenan ya zamanto me? Ya zamanto ɗa. Shine abin da wannan hadisi yake nuhi bi mukhtalafi riwayatihi. Sai mala ya ce wa an Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yajzi waladun walidahu, ɗa ba zai iya saka ma ma'aifinsa ba da abun da ya masa, illa an yajidahu mamlukan, sai in ya same sa bawa, fayu'tiqahu, sai ya ‘yantar da shi. Rawahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin yana nuna babu ta yanda za ka yi ka iya biyan ma'aifinka abun da ya maka, sai abu guda kawai za ka iya, shine ka isko sa yana bawa sai ka ‘yantar da shi. To kuma wannan abu ne mai wahala. An gane da kyau ko? Ya za a ce kai ɗa ubanka me? Ubanka bawa ko? Abu ne mai wahala. Domin idan babanka bawa ne, kai ma ‘yan aihi ka mene ne? Bawa ne. To shi yasa kenan wannan sai ke nuna abu ne ba ka iya ka biya ma'aifinka. Akan iya a samu wannan amma da wahala. Kai kana ɗa ma'aifinka bawa, akwai wahala. To in ma an samu wannan, wannan ne za ka iya yi a ce ka biya sa. Wannan shine domin ka tsamar da shi daga ƙangin bauta. Idan ko an ce mutum bawa ne to kamar dabba yake. To wanda ka hutar da shi daga bauta kenan kamar ka hudda sa daga me? Daga dabbanci. Wannan abin da ya shahi ma'aihi ne, amma wannan yakan iya ya kumshi hatta ma'aihiya. An gane ko? Domin malamai suke cewa kullu hukmin sabata fi haqqin rijali fayasbutu fi haqqin nisa'i tab'an illa bi dalil ikhtisas. Dukkanin hukuncin da ya shahi maza to ya shahi hatta mata, sai da dalilin da ya nuna cewa wannan na maza ne zalla banda me? Banda mata. An gane ko? Kenan hatta uwa tana shiga a cikin wannan wurin. A taƙaice dai uwa masu girma, babu abin da zaka iya yi a wannan lokacin ka biya iyayenka. Shi yasa a lokacin Umar wani ya zo da ma'aihiyarsa aikin haji, to ma'aihiyar bata iya komi ba, komi sai an mata, komi shi ke mata. Yanzu yana ɗawafi da ita sai ya haɗu da Umar, sai ya ce ya kai Umar, shin kana ganin ma'aihiyar nan tawa na biya haƙƙinta domin na taho da ita daga gida, zahari laha matiya, bayana shine kasance mata shinhiɗa, hannuwana su ne ke wanke mata kashi, hannuwana su ne ke bata abinci, kaza da kaza, ya zano ya zano. Sai Umar ya ce ko nishi guda da ta yi na naƙuda baka biya ta ba. An gane da kyau ko? Wannan ita ce ma'aifiya kenan. Ya ce masa ko nishi guda da ta yi na naƙuda baka biya ta ba. Sai ya ce don me yasa? An gane da kyau ko? Eh, wannan ita ina shi ina ji wata riwaya ce, shi ma wani sahabi ne, shi ma ma'aihiyarsa haka take, komi wani mutum ne ma'aihiyarsa haka take, komi shi yake yi mata.
Na manta wani sahabi ne aka yi ma tambayar. Sai ce masa, ya kake gani har na biya haƙƙinta? An gane da kyau ko? Bayan ta tsuho komi ni nake mata, har na biya ta haƙƙinta? Sai ya ce a'a, ko ƙwayar zarra baka biya ba. Ya ce don me yasa kace haka? Ya ce ita ta kula da kai lokacin da tana kula da kai tana farin ciki kuma tana fatan ka rayu, kai kuma ka kula da ita ne don kana ganin dole ne kuma fatan arabu lahiya kake yi. Ba za an gane ba da kyau. Kai kana kula da ita ne don dai arabu lahiya, ita kuma tana kula da kai ne don me? Don ka girma ka zamanto wani abu. Ana zamantowa ɗaya a wannan lokacin, niyya ta bambanta. Shi kuma aiki asalinsa da niyya, niyya ita ce da rashin aiki. An gane ko? An-niyyatu ruhu ta'a. Niyya ita ce ruhi na mai suna na ibada. Allah ka ƙara ma iyayenmu lahiya. Rabbi irhamhuma kama rabbayana sighara. Wanda suka rasu kuma Allah ka ji kansu. Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an Samura radiyallahu anhu, daga Samura Allah ya dada shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah ya ce, man malaka dha rahimin mahramin, duk wanda ya mallaki ɗan uwa na jini, shine za rahimin, ɗan uwa na jini, fa huwa hurrun, to shi ɗa ne, ma'ana ya zama ya hita daga bawa. Rawahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wal arba'a, da marawaita guda huɗu. Wa rajjaha jam'un min al huffaz, wasu jama'a daga cikin marawaita hadisai sun rinjayar da annahu mawqufun, akan cewa magana ce ta Samura ba magana ce ba tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nihi a wannan hadisin, aka ce Samura ya ce a magana mafi inganci, duk wanda ya mallaki bawa to ya zamanto ɗa. Misali, ka zo ka sayi wanka, to shi kenan ko da baka ce ka ‘yantar da shi ba, to ya zamanto ɗa. Wannan yana nuna mana girma da daraja ta me? Ta ‘yan uwantaka, ta yanda ba ta yiwuwa ɗan uwanka ya kasance maka me? Ya kasance maka bawa. Wannan hadisin ko da yake magana ce ta Samura, amma laha hukmun raf'i. Malamai suke cewa qaulus sahabiyyi fi ma la majala lirra'yi fihi lahu hukmun raf'i. Idan sahabi ya faɗi magana wadda a asali ba magana bace wadda ake faɗi da ijtihadi da ra'ayi, to kawar manzon Allah ne ya faɗi maganar. Domin wannan maganar in ba manzon Allah ba wanda ya faɗe ta. Domin abu ne wanda yake halatta me? Haramta halal ko? Domin riƙon bawa halal ne ko haram? A halal ne ko? To kun gani ba wanda isa ya halatta ya haramta halal ko ya halatta haram in ba Allah ba. Wannan shine kenan. In ba Allah da manzansa ba. Mala ce wa an Imran ibn Husayn, an karɓo daga Imran bin Husayn radiyallahu anhu ma, Allah ya da su shi da ma'aifinsa, anna rajulan a'taqa sittata mamlukina lahu, wani mutum ya ‘yantar da bayo guda shidda nasa, inda mautihi, lokacin da ya zo mutuwa, walam yakul lahu malun ghairuhum, alhali kun baya da wata dukiya in ba wannan bayun ba. Fada'a bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kira wa'annan bayun, fajazza'ahum athlathan, sai ya rarraba su gida uku, thumma aqra'a bainahum, sannan sai ya yi ƙuri'a a tsakaninsu, fa'a'taqa ithnaini, sai ya ‘yantar da guda biyu, wa arakka arba'atan, sai ya mai da guda hudunsu a matsayin bayu, wa qala lahu qawlan shadidan, sai manzon Allah ya faɗa masa magana wadda take mai tsanani. Rawahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wani mutum ne ya zo mutuwa, yana akan gadon mutuwa, yana da kuma baya da wata dukiya sai bayu guda shidda. Sai ya ce bayun ganawa na ‘yantar da ku gaba ɗayansu, na ‘yantar da ku gaba ɗaya. Da aka ba manzon Allah labari, sai ya kirawo bayun, aka yi ƙuri'a a tsakaninsu. An gane da kyau ko? Domin ya yi abin da bai halatta a gare sa ba. Don baya halatta ga mutum ya zo mutuwa da gangan don ya haramta ma ba mutanensa gado. An gane da kyau ko? Me yake da suna, ya yi kyauta da dukiyarsa.
In yi haka, in akwai shari'a ta musulunci, kyautan nan ba za a aiki da ita ba. In ma ya kyauta da dukiyarsa gaba ɗaya, to za a ƙwato dukiyar sai a hudda rubu'i ko sulusi, ɗaya cikin uku, domin shi ne na wasiya ko? Kana da dama bayan mutuwar ka yi wasiya a cikin dukiyarka da abun da bai wuce ɗaya cikin nawa ba, ɗaya cikin uku. To shine sai manzon Allah ya ce wannan bayun bai halatta ba ya ‘yantar da su don saboda su kaɗai ne dukiyarsa. Abun da ya halatta ya ‘yantar daga cikinsu shine ɗaya cikin uku. To su shidda ne, in an raba su gida uku, ɗa nawa za a ‘yantar kenan? Guda biyu. To cikin su wanne ne kamata a ‘yantar? Wancan mai yake da suna, wancan hori ko wancan baki ko mai suna kaza ko mai suna kaza? A wa za a ‘yantar daga cikin su? A sai ƙuri'a ko? Kenan wannan sai kama ga ka'idar da muka gani a can baya, alqur'atu tushra'u inda tazahumi. Ana yin ƙuri'a a cikin abin da kowanne ya cancanta. To sai aka yi ƙuri'a, wanda suka ɗauko bauta sai suka ci gaba da bautarsu, wanda suka ɗauko me yake da suna ‘yantarwa daga bauta suka zamanto ɗiya. A taƙaice abin da wannan hadisi ke nunawa shine idan mutum ya ‘yantar da bayo waɗanda su kaɗai ke gare sa, to ba za su ‘yantu ba, dole sai an duba in ba su wuce ɗaya cikin ukun dukiyarsa ba. Manzo Allah ya masa haɗa, dan me yasa ya masa haɗa? Domin ya wuce gona da iri. Don baya halatta mutum ya kyauta da dukiyarsa gaba ɗaya yana akan gadon mutuwa, shine sharaɗin. Amma in ba akan gadon mutuwa kake ba, ya halatta kai kyauta da dukiyarka gaba ɗaya. Domin an samu Abubakar ya yi haka ko? Umar ya yi rabi. Wanda da akan gadon mutuwa suke, da in suka wannan dukiyar ba za a karɓa ba. Misali suna akan gadon rashin lahiya wanda ana tsammanin suna iya su mutu. Da in suka kawo wannan kyautar manzo Allah ba zai karɓe ta ba. An gane da kyau ku? Amma da yake da sauran ƙarhin su suna a raye, kenan in sun bayar da dukiyar ana tsammanin nan gaba kuma za su samu wata me? Za su samu wata dukiya. Ana ganewa da kyau? Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an Safina radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Safina Allah ya da shi ya ce, kuntu mamlukan li Ummi Salama, na kasance bawa ga Ummu Salama. Faqalat sai tace u'tika, faqalat sai tace a'tiquka, zan ‘yantar da kai, wa ashtaritu alayka, kuma ina sanya maka sharaɗin an takhduma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kayi ma manzon Allah hidima ma ishta, matuƙar kana raye. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito sa, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa Nasa'i da Imam Nasa'i, wal Hakim. Wa Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala innamal wala'u liman a'taqa, shi waliyanci na wanda ya ‘yantar ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa fi hadithin, a wani hadisi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alwala'u, waliyanci, luhmatun, tsoka ce, ka luhmatin nasabi, kamar tsokar dangantaka, la yuba'u, ba a sayar da ita, wala yuhabu, kuma ba a kyautarta. Rawahu Shafi'i, Shafi'i rawaito wannan hadisin, wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta sa, wal Hakim da Imam al Hakim. Wa asluhu fi sahihaini, asalin wannan hadisin a Bukhari da Muslim ne, bi ghairi hadha al-lafzi, ba da wannan lafazin ba. Wannan hadisan guda uku suna bayani ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine al-itqu bi shartin, shine ‘yantarwa tare da sharaɗi. Wannan hadisin na Safina, wa ake ce ma Safina? Ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Samu na wannan suna a dictionary, Safina, kuma cikin sunan maza. An gane ko? Jayyid, Safina sunan sahabi ne, ba sunansa ba ne na asali, amma shine sunan da ya shahara da shi. Kuma wannan sunan yana da tarihi, domin duk sahabin da kashi da laƙabi to sai kaga laƙabin yana da tarihi. As-Siddiq, wa ake ce ma haka? Akwai dalilin da yasa ake ce masa As-Siddiq. Al-Faruq, wa ake ce ma haka? Umar, akwai abin da yasa ake ce mishi haka. Abu Huraira, wa ke da wannan sunan? Abdullahi ko? Tunda shine asalin suna asalinsa ko? To yana da suna, akwai abin da yasa ake ce masa haka. To Safina shi ma malamai sun yi saɓani akan asalin sunansa, don wannan sunan shi ya shahara da shi. A da aka zo rubuta tarihi ake ta ja in ja, wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka zo ba sa ma faɗin sunan, sai su ce dai Safina.
Asalinsa shine an dawo daga ɗaya daga cikin yaƙuƙuka, sahabbai suna tattale da kaya, kayan sun musu yawa, raƙuman da suke tare da su kaɗan ne, ba sa iya ɗaukan kayan. An gane ko? Kaya masu nauyi. Sai manzo Allah ya ce to a tattara kayan wuri guda, duk kayan da ba iya ɗauka a tattara su. Aka tattara kayan aka kulle wuri guda. An gane da kyau ko? Sai manzo Allah ya kira wannan sahabin. Ya ce ɗauki wannan kayan da bismillahi, banka zai kasance kamar safina. Me safina? Jirgin ruwa. An gane ko? Banka zai zamanto kamar jirgin ruwa, za ka ɗauke su komi nauyinsu. Haka wannan sahabin ya ɗauki wa'innan kayan. Ya ce da manzo Allah ya faɗa mini wannan magana, ni na yi imani ko da duniya ce aka ɗora min a bayana sai na ɗauke ta. Kaji yadda sahabbai suke gaskata maganar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku ji wata mu'jiza. Mu'jizar shine manzo Allah ya ce safina dan yana ganin mi a duniya babu abin da yake ɗaukan kayan nauyi masu yawa kawan me, kaman jirgin ruwa. Wai a wancan lokacin ma fa. To hatta a wannan lokacin babu moyen transport, babu wani abu na ɗaukar kaya da yake ɗaukan kaya masu nauyi kawan me, kawan jirgin ruwa. Duk wasu manyan motoci da ake kawo da ƙasashen Turai ba cikin jirgi ake kawo su ba, cikin me, cikin jirgin ruwa. Akwai wanda ake kawo daga jirgin sama amma kaɗan ne, mafi yawanci a cikin jirgin ruwa ake ɗauko su, dan ya fi komi ɗaukan kayan nauyi. To haka wannan sahabin yayi. Dalilin wannan sai ake ce masa safina, safina dan wannan aikin da yayi. To shine dama bawa ne na Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan saboda son da take ma manzon Allah tace ma wannan bawan nata, zan yantar da kai amma da sharaɗin ka yi ma manzon Allah hidima matuƙar kana raye, shine sharaɗin nawa. Sai ce yake Ummu Salama, ko da a ce biki sanya mini wannan sharaɗin ba, dama ni na shaƙu da manzon Allah, ba na da niyyar dama in na rabu in an ‘yantar da ni in bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ko ya zamna ya tema manzon Allah hidima har sai da manzon Allah ya rasu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan wannan ya halatta ka ‘yantar da mutum da sharaɗi kaza, domin annasu ala shurutihim. Abu na gaba shine yana nuna waliyanci na wanda ya ‘yantar ne. Me ake ce ma waliyanci? Shine idan ka ‘yantar da bawa, to ka samu ɗaya daga cikin me yake da suna shurutul ko asbabul irsi, dalilin da ke sa ka yi gado. Asbabul irsi guda nawa ne kamar yadda muka gani a cikin abin ga? A? Kamar yadda muka gani a cikin kitabul miras. Asbabul irsi guda nawa ne? Abubuwan da ke sa mutum ya yi gado guda nawa ne? A? Guda nawa ne? A? A an yago. Asbabul irsi, abubuwan da ke sa a yi gado, hakumanta? A? Hakumanta? Har muka ga kalimar da take haɗa su? Bakwai fa. Nunun. Abubuwa guda nawa ne? Guda uku. Muka ce nunun ta farko shine menene? Annikah. Nunun ta biyu fa alwala'u. Nunun ta uku fa annasabu. Ko kuma mu ce na farko annasabu, na biyu alwala'u, nunun ta biyu annikahu. Wannan su ne asbabul irsi, abubuwan da za su iya sa ka yi gado. Duk wanda kaga ya yi gado, imma ɗan uwa ne ko kuma me, ko kuma miji ne ko mata, ko kuma me, ko kuma dalilin ya ‘yantar da wani, shi ake ce ma alwala'u. Wanda ka ‘yantar da shi in ya mutu baya da magadi, kai zaka me, kai zaka gadansa. To wannan shi ake ce ma alwala'u na wanda ya ‘yantar ne. Shine manzon Allah ya ce ba a kyautansa, sannan kuma ba a me, ba a sayar da shi. Kamar yadda dangantaka, mutum ba zai ce ba ni dan wane ne, in kana so zan saida maka, yanzu in hita daga ɗan shi kai ka zaman tomi. Kawai misalin ɗan gidan Dangote, ɗan gidan Dangote ya ce kai zo in kana so in saida maka kasancewar ɗana, kasancewar Dangote, in saida maka dangantaka ta da ma'aifina, yanzu in hita daga zaman ɗansa kai ka zaman to kai ne ɗansa. In ana wannan ai in ɗan Dangote ne zai saida, ai sai an samu mai saye ko? Amma in misali wani kasurgumin talaka ne, wa zai sayan ɗayantakarsa ko abin da ya kama da haka. Wannan shine kenan.
Za mu tashi babul mudabbari, babu mai bayani akan almudabbar. Me ake ce ma almudabbar? Shine al'itqu an dubur, shine kace in na mutu to ka zamanto ɗa, shine almudabbar. An gane ko? Wal mukatabi, shi ake ce ma almukataba. Me ake ce ma almukatab? Shine kace ma bawanka in ya zuba kuɗi kaza to ya zamanto ɗa. An gane ko? Wa ummil waladi, da uwar ɗa, ita kuma wannan ita ake ce ma sadaka in ji Hausawa. Ma'ana kana da baiwa sai ka sadu da ita ta aihu. An gane ko? Ita ake ce ma sadaka. Malai ce an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir Allah ya da shi, anna rajulan min al-ansari, lallai wani mutum daga cikin mutanen Madina, a'taka ghulaman lahu an duburin, ya ‘yantar da wani bawa nasa, an gane ko, an duburin, da cewa in ya mutu ya zamanto ɗa, lam yakun lahu malun ghairuhu, alhali baya da wata dukiya in ba wannan ba. Fa balagha dhalika an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai labari ya isko ma manzon Allah, fa qala, sai ce man yashtarihi minni, wa zai sayan wannan bawan da gare ni? Fashtarahu Nu'aym ibn Abdullah, sai Nu'aym bin Abdullah ya saye sa bi 800 dirhamin, da dirhami 800. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Wa fi lafzin lil Bukhari, a wani lafazi na Bukhari, fahtaja, sai mutumin yayi buƙata. Wa fi riwayatin lin Nasa'i, wata riwaya ta Imam an-Nasa'i, wa kana alaihi dainun, ya kasance kuma ga wannan mutumin akwai bashi. Fa ba'ahu, sai manzon Allah ya sayar da shi bi 800 dirhamin, da dirhami guda 800. Fa a'tahu, sai manzon Allah ya bashi wannan kuɗin, wa qala, sai ce iqdi dainaka, je ka biya bashinka. Wannan hadisin ma'anansa bi mukhtalafi riwayatihi, wani mutum ne yana da bawa, shi kuma mutumin talaka ne baya da komai, wannan bawan shi kadai ne dukiyarsa. Sai ce in na mutu to ka zaman to ɗa. An gane da kyau ko? Yanzu ana nan sai mutumin ya talauce. A wata riwayar ana biyarsa bashi, kun baya da kuɗin biyan wannan bashin. Sai wannan bawan, kun bawan ya ce in ya mutu ɗa ne. Da manzo Allah ya ji labari sai ya roshe wannan abun. An gane da kyau ko? Sai ya sai da bawan ya bashi, ce je ka biya bashin naka. Kun san dan me yasa manzo Allah ya haka? Domin ‘yantar da bawa dole ne? A? ‘Yantar da bawa dole ne? Ba dole ba ne. To, biyan bashi dole ne? Ha, dole ne. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan sai ki nuna mana ka'ida, dalilin ka'ida da malamai suke cewa idza ta'aradat maslahatani ru'iya a'lahuma birtikabi akhaffihima. Idan abubuwan alkhairi, abubuwan amfani guda biyu suka haɗu, an gane ko? Sai a yi ƙoƙari a yi babbar a kauce ma ƙaramar. Yanzu ‘yantarwa da mi da biyan bashi, wanne ne babba daga cikinsu? A biyan bashi. To kun ga yanzu sai a bar biyan bashin, sai a bar ‘yantarwar a koma ga mi, a koma ga biyan bashi. Shine ma'anan wannan. Domin dole sai an yi guda, ko ka biya bashi ko ka ‘yantar da mi, ka ‘yantar da wannan bawa. Wannan shine kenan. Akwai wani misali kuma ko? Zuwa wajen wa'azi, an gane da kyau ko? Da wani misali kuma za mu ba da? Zuwa wajen wa'azi da zuwa wajen aiken tsohuwa. An gane da kyau ko? Wanne za a gabatar? A zuwa wajen aikin tsohuwa. Don aikin tsohuwa menene? Dole ne, amma zuwa wajen wa'azi fa ba dole ba ne in dai kana karatu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Amma cewa an Amru bin Shu'aib an abihi, daga Amru bin Shu'aib daga ma'aifinsa, an jaddihi, da kakansa, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah ya ce, al-mukatabu abdun, bawa wanda aka yi ma mukataba, ma'ana wanda aka ce ya kawo kuɗi kaza, in ya kawo su ya zamanto ɗa, to har yanzu bawa ne.
Ma baqiya alaihi min mukatabatihi dirhamun, ko da ko a ce dirhami guda ya masa saura ya biya ya zamanto ɗa. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi bi isnadin hasan, da sanadi mai kyau, wa asluhu inda Ahmadin. Asalinsa yana a wajen Ahmad wa thalatha, da marawaita guda ukun nan, wa sahahahu al-Hakim. Wa an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza kana li ihdakunna mukatabun, idan ɗayarku ta kasance tana da bawa mai mukataba, wa kana indahu ma yu'addi, sai ya kasance a wajensa akwai abun da zai iya biya, sai dai bai biya ba, faltahtajib minhu, to ta sanya masa hijabi, kada ya ganta babu hijabi. Rawahu al-khamsa, marawaita hadisai guda biyar suka rawaito sa, wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya inganta sa, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi. Wannan hadisin dukkan shi yana bayanin akan abu guda ne, shine bawa na mukataba. Kamar yadda muka ce bawa na mukataba shine kana da bawa sai ka ce masa ya kawo kuɗi kaza, in ya kawo su ya zamanto ɗa. To shine manzon Allah ya ce matuƙar dai bai ida biyan kuɗin nan ba, to a matsayin bawa yake, ko da ko a ce dirhami guda, ko da ko ce ko jikka guda ta mishi saura ya ida biya, a matsayin bawa yake. Kenan dole sai ya biya sannan ya ento. To kuma har yanzu a hadisi na biyu sai manzon Allah ya nuna in bawan na mace ne kuma ta san yana da abun da zai biya, to a wannan lokacin akwai wani burbushi na zamantowa ɗa a tattare da shi, to ta yi ƙoƙari ta zansa masa hijabi. Domin mace in tana da bawa ya halatta bawan ya ganta babu hijabi. An gane da kyau ko? To shine aka ce to tunda ta sa masa kuɗi wanda zai biya ya zamanto ɗa, to kenan ta riƙa sanya masa hijabi, domin ya kusa zamantowa me? Ya kusa zamantowa ɗa, domin da ya zamanto ɗa kenan ya zamanto ba mu, ya zamanto haramun a gare sai ganta babu hijabi. Mala ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala yudal mukatabu, ana ba da diya ta bawan da yake mukataba bi qadri ma ataqa minhu, da daidai gwalgwadon abun da ya intu daga gare sa, diyatal hurri, diya ta ɗa, wa bi qadri ma raqqa minhu, da daidai kuma gwalgwadon abun da ya masa saura na bauta, diyatal abdi, diya ta bawa. Rawahu Ahmad, Ahmad rawaito wannan hadisin, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa Nasa'i da Imam Nasa'i. Wannan hadisin za ku gane sa ta hanyar misali. Kana da bawa sai ka ce masa ka kawo jika 100 ka zamanto ɗa. Yanzu yana cikin biya sai ya biya jika 50. Ana nan sai wani mutum ya kashe sa akan kuskure, ko wani mutum ya kashe sa da gangan, kace ka yahe. In aka kashe mutum akan kuskure, me za a bayar? Diya ko? To yanzu diyar wannan mutunan za ta zamanto kamar haka: rabin diya ta ɗa, rabin diya ta me? Ta bawa. Domin yanzu kamar ya zamanto rabin shi bawa, rabin shi me? Rabin shi ɗa, tunda ya ba da rabin kuɗi. Yanzu sai ya kasance diyarsa kamar haka. Diyar ɗa raƙumi nawa ake badawa? Guda 100. To yanzu kenan zai ba da raƙumi guda nawa? Guda 50 na ɓangaren kasancewarsa ɗa. Yanzu rabi ne ke a matsayin me? Bawa. Shi kuma bawa diyarsa raƙumi nawa ne? Raƙumi 50. Kenan raƙumi guda nawa za a badawa? 25. Gaba ɗaya raƙumi nawa za a ba da? 75. Kun ga adalci na musulunci. An gane da kyau ko? Wannan shine abin da yake nunawa. Mala ya ce wa an Amru bin al-Haris, kenan kun ga a cikin ma hadisi akwai mathematics ko? Wannan shine. Wa an Amru bin al-Haris, daga Amru dan Haris akhi Juwairiya. Duk mathematics ɗinka in ka kawo wajen harakar rabon gado sai kwakwalwarka ta girgiza. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan ma ce ban manta da ita. Domin a jami'a duk shekarun da na yi a jami'a ban taɓa yin dauro ba. An gane da kyau ko? 'Yan jami'a sun san daur. An gane ko? Da Faransai me suke ce masa? Session. Ban taɓa yin session ba sai ga maciyar kin rabon gado. An gane da kyau ko? Ita kaɗai shi yasa ban manta harakar rabon gado. Ita kaɗai na taɓa yin session.
Ma'ana na faɗi akan ta sai da na sake ta. Yace ayyuma amatin, ko kuma wa an Amru bin al-Haris ne ko? Wa an Amru bin al-Haris, an karɓo daga Amru bin al-Haris, akhi Juwairiya, dan uwan Juwairiya, Ummul mu'minina, uwar mu'minai, radiyallahu anhuma, Allah ya dada su ita da ma'aifinta, qala ya ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah bai bari ba, inda mautihi, a wajen mutuwarsa, dirhaman, ko da dirhami guda ɗaya bai bari ba na gado, wala dinaran, ko kuma dinari, wala abdan, ko kuma bawa, domin shi ma bawa dukiya ce, wala amatan, ko kuma baiwa, wala shay'an, kai koma komai na dukiya, illa baglatahul bayda, sai dai alfadarinsa fara. An gane ko? Bagla ita ce taguwar da nau'in abubuwa guda biyu suka aihe ta. An gane ko? Jaki da dokiya ko godiya ko? Ai dokiya godiya ake ce mata ko? Jayyid. Ko kuma me yake da suna, doki da jaka suke aihuwar mai albagla. Ina ji shi ake ce ma alfadari ko? Wannan shine kenan. Cin sa ya halatta ko bai halatta ba? Ko a kare sannan mu je. Mu kare hadisi. In kun ce bai halatta ba sai ku ba mu dalili. In kun ce ya halatta ku ba mu dalili. Wasilahahu, in kun ce bai halatta ba ne za ku tambayar dalili. Domin shi al-aslul hil, al-aslu fil mat'umatil hil. Asali duk abin da ake ci halal ne, duk wanda ya ce maka abu kaza cin sa haramun ne, to shi zaka tambaya me dalili. An gane ko? In ka ce cin abu kaza halal ne, ba za a ce ba mu dalili, a'a. Ku da baku yarda ba ku za ku kawo me dalili na cewa haramun ne. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan manzo Allah bai bar komi ba sai alfadarinsa da kuma mi silahahu, shine takobinsa, wa ardan, da wata ƙasa, ana wata gona, ja'alaha sadaqatan, ita ma gonar dama ya sanya ta sadaka, mana ya sanya ta sadaqatul jariya. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan me yake nuna muna? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a tsawon rayuwarsa ba wai damuwarsa ya tara ma ɗiyansa mi ba abun duniya. Kuma wannan shine abin da ya kamata kasance. Kada ya kasance damuwarka ka tara ma ɗiyanka abun duniya, a'a, ya kasance damuwarka ka tara musu me tarbiyya, ka tarbiyyantar da su. Domin in ka tarbiyyantar da su bayan babu ka ko babu kuɗin za su iya su me, za su iya su neme su. Amma da za ka bar musu kuɗin duniyar ga inda baka tarbiyyantar da su ba, kana tahiya za su me, za su watse wannan dukiyar su bazarar da ita. Wannan shine kenan. Ya khadimal jismi kam tas'a li khidmatihi at'abta jismaka fima fihi khusranu aqbil 'ala ar-ruhi fastakmil fada'ilaha fa anta bir-ruhi la bil jasadi insanu. Ya kai mai tara ma ɗiyanka kuɗi, kana tara musu abun da za su ci don su gina gangar jikinsu, wanda gangar jikin kuma zai kasance menene? Ƙasa. Alhali ga abun da ya kamata ka ƙoƙari ka gyara shine me? Ruhinsu, wanda shine za a ɗauka imma a rataye aljanna ko wuta. Ruhi domin shine me? Shine mutum ba gangar jikinsa ba. Shi kuma ruhin da mi ake gyara sa? Da kuɗi? A'a, da alƙur'ani, da kyaukyawan ɗabi'u, da tarbiyya, da abin da ya kama da haka. Ina wannan shine abin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance muna kula da tarbiyyar ƴaƴanmu fiye da yadda muke kula da tara musu dukiya. Mala ya ce wa an ibn Abbas, daga Ibn Abbas qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayyuma amatin waladat. Ban manta ba ina biye ku bashi alhadari, ku samu mana dalili. Duk matar da duk baiwar da waladat ta aihu min sayyidiha, daga shugabanta, fahiya hurratun, to ita ya ce, ba'da mautihi, bayan ya mutu. Akhrajahu Ibnu Majah, Ibnu Majah ya hutar da shi. An gane da kyau ko? Wal Hakim, da Imam al Hakim, bi isnadin da'ifin, da sanadi mai rauni. Wa rajjaha jama'atun waqfahu, wasu jama'a sun rinjayar da cewa hadisi ne mawqufi ala Umar radiyallahu anhu.
Ma'ana hadisi ne, magana ce ta Umar, ba magana ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, cewa duk baiwar da ka sadu da ita taka ta aihu, to ta zamanto diya. Wannan maganar ta Umar ce. To amma ya za mu ce mata? Ya za mu ce ma wannan maganar? A laha hukmun raf'i ko? Mun ga ka'ida a baya, qawlu sahabiyyu fi ma la majala lirra'yi fihi lahu hukmun raf'i. Idan sahabi ya halatta wani abu ko ya haramta wani abu, to kai tsaye kaman manzon Allah ne ya haramta sa, domin an san da sahabi ba zai halatta wani abu ba in ba ya ji sa daga wa ba, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama wannan shine abin da malamai suka yi aiki da shi. Idan kana da baiwa ka sadu da ita, to wannan baiwar in dai ta aihu, to ka zaman to shi yasa a lokacin jahiliya sai suna dubara dan kan bayan su su aihu, dan sun san in ta aihu, ba lokacin jahiliya, ma'ana lokacin horko horkon zakuwar musulunci, dan sun san da in ta aihu shikenan ta zaman to diya, sun yi asarar kuɗi kenan, ba za su iya saida ta ba. To sai kasance suna azalo. In zai saduwa da ita da lokacin inzali yayi, lokacin fitowar mani, sai ya zage al'auran. Dan ai sai manin ya huta ne sannan a samu me? Sannan a samu ɗa. An gane da kyau ko? Wanda lokacin suka tambayi manzo Allah, manzo Allah ya ce ai ko kun zage, in dai Allah ya so ya halitta sai ya yi me? Sai ya halicce ta. Wanda wannan shine dalili akan halaccin sanya hular mazakuta, matuƙar dai an samu yardar matar. An gane da kyau ko? Ko kuma matuƙar ba zai cutar da ita ba sanya hular mazakutar. Mala ya ce wa an Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu, an karbo daga Sahal bin Hunayf, Allah ya da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce man a'ana mujahidan fi sabilillah, duk wanda ya taimaka ma mai jihadi a cikin hanyar Allah, a kawo kujeran nan, aw ghariman fi usratihi, ko kuma wani mai biyan bashi a lokacin da yake a cikin tsanani, aw mukataban fi raqabatihi, ko kuma wani bawa da yake biyan kuɗin ya zamanto ɗa, azallahu Allahu yawma la zilla illa zilluhu, to Allah zai sanya sa a cikin inuwa a ranar da babu wata inuwa in ba inuwarsa ba, shiwa shi Allah Maɗaukakin sarki. Ba san ko ana gane da kyau ba, a kawo ta nan zai jayyid. To sai bon yayi. Kenan wannan hadisin yana bayani akan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka shiga a cikin inuwar al'arshin Allah Maɗaukakin sarki, ‘yantar da me, ‘yantar da bayu, da kuma me, da jihadi, taimaka ma masu jihadi. In aka ce taimaka ma masu jihadi, yana ɗaya daga cikin taimaka ma masu da'awa, masu wa'azi. Na gaba shine taimaka ma wanda yake a cikin biyan bashi. An gane da kyau ko? Shi ma yana sa ka shiga daga cikin inuwar al'arshin Allah. Kun ga ashe sai nuna muna hadisin da manzon Allah ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli, mutum guda bakwai nan da aka zano, kenan sai nuna ba su kaɗai ba ne ko? Idan muka ƙara da wannan nan, guda nawa ya zo? Guda uku ko? Uku ne. Mai taimaka ma masu jihadi, mai taimaka ma mai biyan bashi, da mai taimaka ma bawan da ke son ya zamanto ɗa. An gane ko? Wannan kenan yana iya sa ka zamanto daga cikin da za su shiga ƙunar a arshin Allah. A ƙarshen wannan kitab kin ko ya ƙare aiko, akwai wata shubuha, ita ce turawa suka ce musulunci, musulmai sun ce Allah ya ce walaqad karramna bani adam, mun karrama ɗan adam, amma kun musuluncin da ya zo marmakon ya haramta me yake da suna bauta, sai ya halatta ta, ya tabbatar da ita. An gane da kyau ko? Haka suka ce, sai suka ce kenan ƙarya ce da musulunci ya ce yana girman mutane, don yana girman mutane kenan da kamata ya haramtar da me, ya haramtar da bauta. Wannan shubuhar suna yaɗa ta sosai. Raddi akan wannan shubuhar na farko, musulunci shi ya halatta bauta ko kuma dama da ya zo ya isko ana bauta? Idan muka ce musulunci muna nufin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da musulunci ya zo ya isko ana bauta.
An gane da kyau ko? Kenan musulunci ba shi ya hana bauta ba. Hasali ma musulunci da ya zo ya yi ƙoƙarin yaƙi da bauta ta hanya ta cikin ruwan sanyi. Domin ‘yan adam idan suka saba da abu a kai tsaye a ce su barsa, abin yana da wahala. Tana iya ma dalilin wannan su kyamaci musuluncin kwata-kwata. Shi yasa kun ga musulunci ba kai tsaye haramta shan me ba, shan giya. To da musulunci ya zo sai ya dubara, dan abu ne wanda yake al'ada ce ta zamanto musu ruwan jiki ana bauta a duniya gaba ɗaya, hatta a sauran addinai na Yahudanci da Kiristanci duk ana harakar bauta. To da musulunci ya zo sai yaƙi da bauta ta hanyar kwaɗaitar da mutane akan me? Akan ‘yantar da mutane. Ta hanyar da kayi wani laihi sai a ce kankarar laihinka shine ka ‘yantar da me? Ka ‘yantar da bauta. Mafi yawancin kafara zaka ga akwai me? Akwai ‘yantar da bayu a ciki. Ta hanyar in ka sadu da baiwa ta aihu sai a ce mi? Ta zamanto ɗiya. Ta hanyar in kai ma bawanka wata illa mai tsanani sai a ce ka zamanto me? Sai a zo sai a ce bawan nasa ya zamanto ɗa. An gane da kyau ko? Wani ya mare bawansa har ya ji masa, sai manzo Allah ya ce marin da ka masa dalilin sai ya zamanto ɗa. Kun gani wannan sai musulunci ya yaƙi da bauta ta hanya ta me? Hanya ta ruwan sanyi, ta dubara. Bayan wannan kuma a lokacin bauta bawa da shi da dabba duk uwa su ɗai, amma da musulunci ya zo sai ce ikhwanukum khawalukum, ‘'yan uwanku wanda suke muku hidima bayanku, ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah ya sanya su ƙarƙashinku. Faman kana akhuhu tahta yadihi, duk wanda ɗan uwansa ya kasance ƙarƙashinsa, falyut'imhu mimma yat'am, ya ciyar da shi daga abin da yake ci, wal yulbishu mimma yalbas, ya tufasar da shi daga abin da yake tufasar da kansa. An gane da kyau ko? Sai ce wala tukallifuhum ma yutiquhum. An gane da kyau ko? Kada ku ɗora musu abun da ba sa iyawa. An gane da kyau ko? Sai ce fa in kallaftumuhum fa'ainuhum, idan kuma kun ɗora musu abun da yake ƙarhin su, to ku yi mi? Ku kama musu ai aikin tare. Da Allah musulunci bai yaƙi da bauta ba? Musulunci ya yaƙi da bauta. Wannan shine kenan. Ƴan uwa masu girma, nan muka zo ƙarshen wannan kitab kin. A sati mai zuwa za mu shiga wani kitab wanda shine na ƙarshe a cikin wannan littafin, inda in mun zo za ku ji wani bayani mai.